Na sani doka ta hana ɗauki kujera irin ta tattara haraji gaba ɗaya na jihar Zamfara a ɗauka a ba wani outsider baƙo a ci ya taho shi adda alhakin wannan hidimar. Tsakani da Allah cin haƙi ne, cin amanar Zamfara ce da ƙoƙarin ƙasar tattalin arzikin Zamfara.
To kun yi bincike ba 'yan Zamfara ba ce ba?
Bincike kam ina da evidence har inda ce inta ina baka wanda an ka ba sunan Raqiya Dodo, ƙaunar Yusuf ce, tsohon ADC na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, 'yar Katsina ce. Federal Inland Revenue ta ka aiki, har indijin raba kanka ina da ita na wanda ina baka. Ka fahimci Hausa? Ban taho ba sai da ni take ban kwaina sai da zakara na. Ina da dalilai na cewa 'yar Katsina ce, in ka taho yanzu inda ta ka aiki da indijin in Katsina State ta ka aiki. Amma an ɗauko ta an kawo an ce a jagorantar da ita ga hidimar ga. Ka san matsala? Doka ce gwamnati misali Allah ya ba akwai alhorma da Ubangiji da kuma doka da kuma wadda tun da dokar ga mutane ka.
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tare da matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Hamdan Alhazai, wanda ya sha fitowa a kafafen yada labarai na zamani, ma'ana social media, inda yake fashin baki akan gwamnatotan da suka gabata da kuma gwamnatotan da suke gudanar da mulkinsu. Muna ma barka da zuwa, assalamu alaikum.
Malam Yusuf, ya hidimomi, ya aiki, ya ayyuka, kwana da yawa.
Alhamdulillah. Na ga tun da ka shigo wannan ɗakin namu na yada labarai, mun ga kana ta motsi da baki, mun san ila akwai muhimmin saƙon da kake isarwa a al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki da. Da wace ka zo a cikin wannan shirin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa salatu wassalamu ala khairil khalqillahi ajma'in Muhammad bin Allah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Malam Yusuf, kace kaga baki na na konhwa. To tsakanin da Allah akwai damuwa da takaici wanda yasa na ga ya kamata kai yanzu in hito a naɗin murya a aika bayan Allah ga suwa ne mutanen garin na taho mana da slogan da takin siyasa na ceto. Ka san dalilin da yasa ni ce ya kamata a yi magana? Yanayi da halin da jihar Zamfara take ciki ga sha'anin tsaro, ga sha'anin matsalar insecurity, kashewa, ɗaukewa, sacewa. To bai kamata a ce a yi wata magana ba ko an mai da hankali ga hidimar Zamfara. To abin da ya tilasta mu ko yasa dole wanda a ɗan kishin jihar Zamfara ya yi magana ko ya damu ko ya yi magantu ga abin da ya kamata a ce ya yi magana. Tun da gwamnatin ga ta hau ba ta da hidimar da ta wuce magana kuɗi. Duk kaga ta yi magana, magana kuɗi. Yanzu da hawanta zuwa yanzu ta yi press release, ta ta gidan talabijin, ta ta gidan TV, ta ta ga media print, ta ta ga duk kafafen yada labarai tana ta korafi korafi game da kuɗi. To ka san damuwar duk ba a hitar daman ba. Bai yiwa yanzu ni ina ɗan Zamfara, na sani doka ta hana ɗauki kujera irin ta tattara haraji gaba ɗaya na jihar Zamfara a ɗauka a ba wani outsider baƙo a ci ya taho shi adda alhakin wannan hidimar. Tsakani da Allah cin haƙi ne, cin amanar Zamfara ce da ƙoƙarin ƙasar tattalin arzikin Zamfara.
To kun yi bincike ba 'yan Zamfara ba ce ba?
Bincike kam ina da evidence har inda ce inta ina baka wanda an ka ba sunan Raqiya Dodo, ƙaunar Yusuf ce, tsohon ADC na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, 'yar Katsina ce. Federal Inland Revenue ta ka aiki, har indijin raba kanka ina da ita na wanda ina baka. Ka fahimci Hausa? Ban taho ba sai da ni take ban kwaina sai da zakara na. Ina da dalilai na cewa 'yar Katsina ce, in ka taho yanzu inda ta ka aiki da indijin in Katsina State ta ka aiki. Amma an ɗauko ta an kawo an ce a jagorantar da ita ga hidimar ga. Ka san matsala? Doka ce gwamnati misali Allah ya ba akwai alhorma da Ubangiji da kuma doka da kuma wadda tun da dokar ga mutane ka tsaruwa ka yi ta sun ka ba gwamna dama ɗauko duk wanda ya kaso ya ba mukami ko wani iri na siyasa. Amma akwai kuma shi ku mukamin da doka ta yi majalisa ko kuma wasu mutane sun shirya sun yi ma abun tsari, sun yi mai gyaran huska saboda hikima da dalilai. Dalilin da ya sa majalisar dokoki shekarar 2020 da ta yi, in ka duba sashe na 4 sakin layi na 1 paragraph A, shi aka ce ma'a in ka da Hausa a Hausance kenan, Sakin layi na biyu, cewa ya yi sai ɗan asalin jihar Zamfara. Da turanci section A, section 4 sub 2, section A sub 2 paragraph A sub 1, shi ya ce sai ɗan jihar Zamfara aka ɗauka. Wagga hukuma ta rabanu doka haraji ce wadda majalisa ta yi. To yaushe an kama dokar gyaran huska wadda za ta sa a ɗauko wani da wata jiha wadda ta hi Zamfara tattalin arzikin ta ya na jihar Zamfara?
Kana ganin ba irin kila cancanta gare ta ba, kila
Cire magana cancanta, Allah ya albarkaci jihar Zamfara da mutane. Ai yana cikin dalilin da yasa sun ka ta kalubalanta waccan gwamnatin cewa ta mukammai barkatai. Yanzu in ka duba mai magana da yawun tsohon gwamna Bello Matawalle, Malam Zailani Baffa, ai ba ɗan Zamfara ba ne. To doka ta yarda irin wannan mukamin shi a ɗauke shi a ba wani ko ba ɗan jiha ba ne, matuƙar zai taimaki jihar ko yana da wata rawa da zai taka ma jihar. Zailani Baffa bai ba, na san kai ashe.
Bauchi ɗin.
To doka bata ce shi wannan sai ɗan Zamfara ba. Ita kuma wagga shi ne nika faɗa ma. Ai shi yasa in ka kula saƙon gaba ɗaya kira ne zuwa ga 'yan majalisar dokokinmu. Wakilan al'umma ne number one, su sani mutane na zaɓo su. Kuma billahi lazi su dawo cikin taitayinsu. Doka ce za a karan tsaye. To duk abin takaicen a ce mutum mai PhD, mai wayewa wanda ka tutiya da karatu ko harkar doka ko son ya kaya ɗora Zamfara bisa daida turba madaidaiciya ko bisa tsanin da ya kamata, ko ai ana ta haya ba daidai ba, to yanzu son ya kai a sabkashal da a dawo saman titi, to a ce kuma shi a gaba gaba wurin kare wurin mawagado ka karan tsaye. Ka fahimci Hausa?
To amma a gwamnatocin baya an sha mukamai irin wannan, kamar Kaduna.
An yi ma
Wasu na cewa 'yan Rufa'i ya sha ɗauko wanda ba 'yan jiha ba, inda akwai gudunmuwa da za su ba. Shugaban ƙasa yanzu mai ci yanzu Bola Ahmed Tinubu ya sha ɗauko 'yan.
Ka saba, ka saba, bari in baka, bari in ma ka saba. Ni ce ma doka da alhorma da aga rigan mai irin wannan riga tashi wadda ya gara ma ka naɗa kowa. Ita wagga bari in faɗa ma hikimar da ta sa an ka ce ita majalisa ta ce dole sai ɗan jihar Zamfara ga wannan sashen. Kuma ta section in ka duba section 4 sub 2 paragraph A sub 2, shi kuma cewa yayi dole sai 'yan majalisa sun tantance wanda za a ba, sun mai sikirinin, ka gane, sun gane wani ne shi inda ce in Zamfara ne. To makasudi ko alfanu ko dalilin da yasa aka ce sai dan jiha, shi an da kishin jiha ga zuciya ta. Saboda haka duk aikin da zai yi zai ce eh, duk abin da ni in na tsaurara ko in na sauƙaƙa ko in na yi bunƙasa tattalin arzikin jihar Zamfara ne, dan ina ɗan jihar Zamfara, ina alfahari, ina fatan jihar Zamfara ta kowace jiha. Ka ji da ka fahimta Hausa? Akwai hikimomi da yasa ita majalisar dokoki ta ce sai ɗan jihar Zamfara aka ba irin wannan kujerar. Ka fahimta Hausa? Ai duk wanda za a ɗaukowa da wata jiha a bashi wata kujera Zamfara kan ba ruwan in doka, amma wanga doka bata ce bata yadda ba. To me yasa za a doka karan tsaye kuma masu gwamnatin masu ilimi? Ka fahimta Hausa? Shi a kira na ga 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara to su dawo cikin hayyacinsu, su shiga taitayinsu, kar su yi kuskuren tantance matan nan. Don wakilan al'umma ne su, kuma ido ne, kuma wallahi tallahi sani duk abin da majalisar zartawa ka turo musu kawai ba bincike suna yin abin da sun haga ma. To wallahi
Kana ganin ai ba wannan shine karo na farko ba.
to su tai ga mu ga su, amma dai mun kira muka wanga na wakilan Ubangiji muke mu cikin al'umma. Shi yasa in muka ga inda an kai ba daidai ba sai mu ce to don Allah a yi a gyara ko a kafin a aikata.
To amma kana ganin ba za a ce wannan siyasa ce ba tun yanzu, wannan wanda bai wuce wata 6 ba da hawan mulki, amma an fara maganganu irin wa'annan.
Ka taɓa jin muyi magana? Sai ga wanga wanda mun ga toka ce an ka saba an kawa karan tsaye, wanda abun kunya ne. Muna son a bar kallon jihar mu da cewa wai yanzu mai ilimi in ne kawai abun shi an damuwar mu. Ka gane Hausa? Ai hidimar tsaro ko matsalar tsaro da ai mun san bata dame su ba misali, tunda ba mu taba jin bakin su ba. Hidimar kuɗi duk ba inda baka ga an haddada da ba, an sace kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kai da ka tuho gyara, ina ruwanka da wannan hidimar?
Eh to amma kai Hamdan, abin da nake so ka sani, ita gwamnati tana zuwa tare da ƙorafe-ƙorafe da kuma abubuwa daban-daban idan an samu irin canji.
To tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. To Alhaji, siyasa, bari in faɗa ma, in siyasa ce ba mu kira kahin a aikata. In siyasa ce, ka fahimce ni, bari za mu yi sai sun taho, saboda abin da mun ka fahimta, in an ɗauke ka yanzu da ɗan Zamfara an ka ce taho jagora riƙe hulɗar ga, to duk abin da ka kwasa mun da san ba ka hita da Zamfara da shi, dan ɗan Zamfara kake, ɗan jiha kake, mun san babu inda ka kishi da Zamfara, duk abin da ko za ka taya kai. To in mun haka an ɗauko baƙo, Abinda mun ka fahimta, to kai wani shiri ne na a to a kassara tattalin arzikin jihar, a kwashe kuɗin mu a yi waje da su. Shikenan, ba abin da za mu yi. Ka fahimce ni? In siyasa ce kuma ba mu haɗi mu ce muna kira ga 'yan majalisa kar su yi kuskuren tantance ga matan, su gayyace ta ta gabatar musu da indigene ɗinta. Ka gane Hausa? Su gabatar ta gabatar mata cikin Gusau ina an kahe ta, ko cikin Zamfara ina an kahe ta, a to alaƙa ta alakanta ta da wani suna. Ni ce ma babu detail ɗin duk wanda haka so yanzu ina sakan mashiya.
Yanzu abin da muke so, abu na ƙarshe, kana ganin shi gwamnan jihar Zamfara Dr.
Ka fahimce ni?
Dauda Lawal abin da ya yi ba dacewa ba ne? Idan kuma aka yi screening ta wuce, me zai faru?
Ai ba maganar dacewa ba, ai kai ba ko kai kana haɗin ba daidai ba ne. Tunda mi annan yana can shi yana yawace yawace ne na ɗaya misali. To in yana son a taimake shi ga hidimar Zamfara, to ya bi ɗayan Zamfara wa'anda azzanne, wa'anda suke da kishin jihar Zamfara. Ka fahimci Hausa? Ba a ɗauko wa'anda kuma still ba riƙe an ka haɗu wurin yawace yawace. Ka fahimci Hausa? Shin mutum nawa ɗan Zamfara? Tambayar ka nation ana nuhin duk Zamfara babu mai gogewa da hikima da ilimi wanda Allah ya mafikira iya riƙe hukumar tattara haraji ta Zamfara, sai an ɗauko baƙuwa an kawo ta. Ka fahimci Hausa? Sai an ɗauko baƙuwa. Wallahi cin zarafin al'ummar jihar Zamfara ne, kuma wani falan ne na rusa tattalin arzikin jihar Zamfara da kwashe dukiyar al'ummar Zamfara a jihar Zamfara in mun kalli wanga abun a siyasance. Ka fahimci Hausa? Dan shi ya fi kowa alhaki, wai raba kanka ka ce wai yayi laihi ko laihi ne, dan shi ya fi kowa alhaki, shi doka tabba daman naɗawan.
To, abu na kusa da ƙarshe, duk da yake saƙo ne ka zo ka isat, amma kamar maganganun da ka yi baya na cewa ita wannan gwamnati ba abin take yi sai bincika kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wasu masana suna cewa dole ne sai an yi bincike irin wannan idan an samu canjin gwamnati, especially gwamnatin adawa ce wadda aka ansa.
Ni abin da na kalla, tsaya kafin ka sauka, duk da ba wanga dalili ya kama ba, amma bari a haɗe shi. Tun ɗan Zamfara kake, duk gwamnatin da an kai babu wadda bata hitar da matsayin cewa wane ya sace mata kaza ba, wane ya sace ta isko matsala kaza. Akwai wadda an gyara? Eh, akwai wanda an gyara? Tambayar ka ne, akwai wanda an gyara cikin wa'ancan magabatan gwamnatocin?
Ai, su masu kallo su za su ba da amsa. Su za su ba da amsa.
Ba wanda an gyara. To kaga still ni da an mai ilimi, misali ni da nake gwamnati kuɗi kuma nake PhD.
To kana ganin sai a ja layi?
Saurara, saurara, yawwa, ni abin da
Yana zargin cewa an yi kaza, an yi kaza, ai yana da kyau a tatso abubuwan nan da aka yi ɓanna.
ai kowace a addinin musulunci da an ka turo, ai annabi ba cewa ya abin da ya taho da shi yana karantawa cewa a dakata ga banna, a fara dakatawa, ba a koma a ta kalubalanta. Ka gane Hausa? Waccan hidimar ba, saboda da ka kalubalanci waccan to still kana bisa laihi, sai a kalubalanci ga sai a hana kai, sai a ɗauki hankalinka. A son haka ka ce ya za a yi a gano nan ba daidai ake ba, a bari kawai. Ba wai ka to ka ta ɗumuwa ba da suratan banza ba. Ana yanzu 'yan matan FUG suna can, kana labarin su? Kana labarin su? To even chief security officer na Zamfara yanzu in ka tambaye cewa zai yi abin da ya gani ga social media zai faɗa ma. To ina amfani, ina mulki?
To ya kake so?
Ka fahimci Hausa?
Ya kake so?
Amma a ya nika son ayi.
Ai shi wannan gwamnan ya ce ba zai yi sulhu ba. Ya ce zai yaƙe su.
To bari in tambaye ka yanzu, ni Shinkafa local government nake, rabo na da a tare ni yanzu nan gwamnatin mu wacce wanda ta wuce, barayi sun tare ni sun man halbi ya 200.
Gwamnati da ta wuce kuma ta yi sulhu.
Yanzu in na gwada ma mota ta yadda an kai mata kaca kaca, Ubangiji ya tsare mu saboda shi an mai tsarewa mai ba da kariya. Ka fahimci Hausa? Ga lokacin muna haɗi mu ce akwai damuwa, akwai ishi wuri kaza, akwai wuri kaza, akwai wuri kaza, amma babu abin da mun kai sai wanda Ubangiji ya yi. Yanzu tun ran sallah karama ina haɗa ma hanyar Shinkafi har ƙarfe 11 na dare kana aibinta. To ka san dalili? To al'ummar garin Shinkafi sun kashe kai barayin gabari mu tahi mu baɗe su mazanna, mu dai mu yi negotiating, ku taho ku yi hidimomin ku mu yi namu. Ka fahimce ni? Sulhu in faɗa ma wa gaba yani sulhu a tsakanin barayin Shinkafi da da mutane kai ku da gwamnati kai.
Amma dai ba da gwamnati ba, da mutanen gari.
To bari in faɗa ma, akwai yayana wanda an ka ɗauko daddaba. Ka fahimce ni? Daddaba an ka ɗauko shi cikin motar ƙaramin hukuma, an ka ɗauko shi motar local government. In nace motar ƙaramin hukuma, cikin motar local government an ka ɗauko shi da jami'an tsaro, an ka tai daji daba an ka an so shi wurin barayi. To ka ce mu wani ba gwamnati raba kan kai ta wannan magana kai ku tunda ba yara muke ba.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Ni yanzu ga al'ummar jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara, ai ba ga ba ban da saƙon da zai isa jiki magayi.
Wallahi jiki magayi.
Ba ga ana gyaran gari ba, ana gyaran abubuwa ba.
Jiki ni ba
Na ga ma kafin ka zo nan wurin sai da kace an rufe ma.
ni bisa wannan layi, ba ni bisa wannan layi. Ita wannan ba mu hala magana ba. Ita dai wanga kuskuren wanda nuka so musun muka yi muje an ma gyaran dokar majalisa ta haraji, an mata gyaran huska. To a yi al'ummar jihar Zamfara bayani saboda suna da haƙƙi. In kuma babu, to 'yan majalisa ka su yi kuskuren bari a ci gaba da wanga hidimar da za a yi ta wanga matar. Shi a waccan kuma ganin ba mu hala maganar siyasa ba, sai gaba insha Allah.
To muna godiya Hamdan Alhazai bisa ga wannan sako da ka zo ka isar.
Yawa, ina godiya Malam Yusuf.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya zo ya fashin baki akan al'amuran da suka shafi ci gaban jihar Zamfara. Don haka muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu. Don haka nan gaba idan mun neme ka ma, mun san insha Allah za ka anshi goron gayyata kuma ka zo ka ci gaba da fashin baki.
Ƙwarai ku Alhaji. Ƙwarai ku shirye nake.
Idan kuma an samu wanda zai mayar ma da raddi kuma shirye muke.
A raddi na mi? Ba maganar raddi ba, yanzu ta yi kama kakakin majalisa ce gwada ma an yi ma doka gyaran huska, shi kenan, ba wani raddi.
Wai ma'ana
In ba a yi ba, to a diba dokar majalisa. Kar su yadda a yadda a ce su da an masu ilimi gwamnati su ce za ta fara yin waga. Ba cire maganar raddi Alhaji. Ai kul hatu burhanakum ce in kuntum sadiqina. Ai ba wani maganar raddi.
To muna godiya, muna godiya.
Yawa yawa.